Sauƙewarsa. Ya ba mu dama da iko wajen dawowa ci gaba da muhadarori da aka tsara, wato karo na uku a wannan babban birni na Nijar, wato Niamey ko kuma Yamai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da harasanmu akan faɗin daidai. Maudu'in da insha Allah za mu tattauna ga shi maudu'in, zan so mu wa maudu'in shimfiɗa game da da'awa da kuma ma'anar da'awa. Ita kalma adda'awa a harshen Larabci, kamar yadda babban malamin Larabci, masanin Larabci Ibn Manzurin ya faɗa a cikin littafin shi, kasurgumin littafin nan na Larabci, wato Lisanul Arab, ya ce ita kalmar da'awa asalinta da'a, ana cewa da'ar rajulu da'awan wa du'a'an, ai nadahu, mutum ya kira, ya kira, ce wane ya kira wane. Ita kalmar adda'awa to kalma ce wacce take masdari ne na shi wannan fi'ilin na da'a. Ana cewa da'autu fulanan, ai sihtu bihi, na kwaɗa mai kira. Wastada'aituhu, mun fahimta? Wa tada'a alqawm, ana cewa tada'a alqawm, ma'ana da'a ba'dhum ba'dha hatta yajtami'u, mutane ai sai ta kiran junansu har su zo su taru a wani waje. Ana cewa addu'atu qaumun yad'una ila hudan aw ila aw dalalati, wato mutane waɗanda suke kira zuwa ga wata shiriya ko kuma wani ɓata, su ne addu'atu. Ɗayansu mufradinsu shine da'in. Da'in ana cewa kuma rajulun da'iyatun, shine sunan da muke kai, akhlaqu adda'iya. To ana cewa guda ɗaya mai kira zuwa ga shiriya ko akasin shiriya ana ce mai da'in, ana kuma ce mai da'iyatu idza kana yad'u nasa ila bid'atin aw dini, idan yana kiran mutane zuwa ga bid'a ko kuma yana kiransu zuwa ga addini, ana ce mai da'iya. Malam ya ce an shigar da ha'un ne ciki, asali shine da'in mai kira ƙwaya ɗaya, jam'in shi du'a. To an shigar da ha'un ne aka ce da'iyatu. Malam ya ce lil mubalagha, domin ƙara ƙarfafa abin. A istilahi in aka ce adda'a, Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce ma'ana adda'awatu ila Allah, kira zuwa ga Allah, shine kira zuwa ga imani da Allah da kuma abin da manzannin Allah suka zo da shi, da kuma gasgata duk abin da manzannin Allah suka ba da labari, da yi musu biyayya cikin duk abin da suka yi umarni da shi, wanda ya haɗa da kira zuwa ga tabbatar da kalmar shahada, da tsayar da sallah, da ba da zakka, da azumtar azumin Ramadan, da aikin hajji, da kuma kira zuwa ga imani da Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da kuma ranar alkiyama, da imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau, da kira zuwa ga abauta wa Allah shi kaɗai kamar mai bautar yana ganin Allah. To jumullar wannan shine da'awa, adda'awatu ila Allah, kira zuwa ga Allah. In ka so a taƙaice ka ce me ma'anar adda'awatu ila Allah, malam ya ce tablighul islami linnasi wa ta'limuhu iyyahum wa tatbiquhu fi waqi'il haya. Ma'anar da'awa shine isarwa da mutane musulunci da kuma koyawa musulmai a ayyuka na addini, da kuma a koma ana aikata wannan abin da aka kira mutane zuwa gare shi a aikace a cikin rayuwar mutane. Wannan shine da'awa. To ita wannan da'awar zuwa ga Allah, asali Allah Maɗaukakin Sarki shi da kanshi ya ɗauki nauyin gabaranta. Shi da kanshi shine yake kira zuwa gare shi.
Allah madaukakin sarki ya ce wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shine yake kira zuwa ga gida na aminci, shine gidan aljanna. Ma'ana duk wannan shari'ar da Allah ya ɗaura mana ya ce mu bi, duk wayannan abubuwan da Allah ya hana mu ya ce mu hannu, ya yi mana haka ne saboda abin da zai biyo baya. In muka bi muka hannu kamar yadda ya ce mu hannu, to za mu ƙare mu wanye lafiya da Allah izuwa aljanna a ranar kiyama. In ko muka ƙi, muka kangare, muka ƙi jin kiran Allah, to abin da zai faru shine ranar kiyama gidaje ne guda biyu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Duk wanda mutum ya ɗauka, Allah yana da inda zai saka shi a ciki. Mun fahimta? To wannan kiran Allah shine asalin mai kira zuwa ga tafarkinsa, kamar yadda muka ji a nan wajen. To wannan aikin Allah kuma sai ya ɗaura shi akan annabawan shi da manzanninsa, su ci gaba da kira zuwa ga tafarkin shi, shi ya fara. To kuma sai ya tayar da annabawa da manzannin shi domin su ci gaba da wannan kiran zuwa ga wannan tafarkin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibu tagut. A kowace al'umma, a kowace tawaga ta mutane, Allah ya ce mun tura manzo cikinsu ya je ya kira su, ya yi musu da'awa cewa su bauta wa Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa a cikin bauta, sannan su nisanci duk abin da zai raba su da Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin annabawa, dukkanin annabawan kuma sun je sun da wannan saƙon na Allah, sun kira mutane, sun musu da'awa. Misali, annabi Nuhu. Annabi Nuhu bayan Allah ya aike shi ya kira mutanen shi, shi da kanshi ya tabbatar da cewa ya kira su, kuma Allah ya hakaita a babin tabbatarwa. Nuhu ya ce, annabi Nuhu ya ce, inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Ya Allah, na kirayi mutane na musu da'awa dare da rana. Dare da rana. Ma'ana Allah ya hakaici annabi Nuhu a babin tabbatarwa, tabbas annabi Nuhu ya sauke wannan aikin da Allah ya ɗaura mu. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin da Allah ya bashi kenan. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ya kai wannan annabi, lallai mun aike ka shahidan, kana mai shaida, wa mubashiran, kana mai bushara ga waɗanda suka bi ka, wa nadhira, kuma kana gargaɗi ga duk wanda suka saba maka, wa da'iyan, kuma kai mai kira ne, ila Allah, zuwa ga tafarkin Allah, bi iznihi, da izinin Allah. Allah ne ya umarce ka da kai haka. Wa sirajan munira, kai kuma fitila ce mai haske wacce kake haskawa mutane daga duhu na ɓata da na kafirci da na shirka zuwa ga shari'a, haske na shari'a da kuma sunna da kuma musulunci. A wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce falizalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum. Saboda haka akan wannan tafarkin muka ce kai kira, tafarkin na Allah kai kira a kansa, sannan kuma ka tsaya kyam a kan shi kamar yadda muka umarce ka. Kar ka koma ka damu da zantuttuka da maganganu na san zuciya da wawaye suke zuwa gare ka. To kun ga Allah shine asalin mai da'awa. Wannan da'awar sai kuma Allah ya ɗaura ta a hannun annabawansa da manzanninsa. To waɗanda kuma suka ansa daga hannun annabawan Allah da manzannin Allah, musamman manzanmu na ƙarshe manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, su ne malumma. Malumma. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Abu Dawuda da Tirmizi da Ibn Majah wanda Abu Darda ya ruwaito, annabi ya ce al-ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, su ko annabawa ba su gadar da kuɗi ba, wa inna ma warrathu al-ilm, sun gadar da ilimi ne. Faman akhazahu akhaza bi hazzin wafirin, duk wanda ya samu rabo na ilimi to ya samu rabo mai girma. To kun ga yanzu Bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu su wane ne masu kira, kiran Allah, kiran manzon Allah? Suwa yanzu kuma Allah ya ɗaura wannan aikin? Su ne malamai magada annabawa, su ne masu kiran mutane, su ne masu haskawa mutane, su ne masu kiran mutane zuwa ga shiryar Allah. To ita wannan da'awar zuwa ga Allah, me muhimmancinta, me tasirinta, me yasa lallai sai an yi da'awa? Wato yin da'awa da samar da masu da'awa to yana samar da wasu thamarat, wasu kyawawan sakamako. Daga ciki akwai ihqaqul haqq wa dahdul batil, tabbatar da gaskiya da kuma rushe ƙarya. Da da'awa ne ake tabbatar da gaskiya, da da'awa ne ake rusa ƙarya. Na biyu, intisharul adl wa raf'u dhulm, da da'awa ne ake yada adalci, ake kuma karya a hana zalunci. Na uku, intisharus salahi, salahiyantaka, wato mutane su zama mutanen kirki. To wannan kirkin yana yaɗuwa a sanadiyar da'awa a cikin mutane. Wa qat'u dabiril fasad, da kuma yanke duk wata barna da fasadi a bayan ƙasa. Wattiqa'un niqmatil ilahiyya, da kuma nisantar azabar Allah. Da da'awa ne ake nisantar azabar Allah. Na gaba, intisharul khairat, da da'awa ne alkhairai suke yaɗuwa a cikin mutane. Wa nuzulul barakat, albarkatai su yadu su sauka daga Allah. Sa'annan kuma da da'awa ne intisharul ikha, ‘yan uwantaka ta musulunci take yaɗuwa ta watsu a cikin musulmai. Wassala wal amn, da aminci. In kaga an samu aminci to bin Allah ne, da'awa ce ta sababar da wannan amincin bainal anam, tsakanin mutane. Na gaba kuma mafi girma shine abin da da'awa take sababarwa, samarwa, shine sa'adatul ibad fi darain. Mutane za su tsira a duniya, sannan kuma za su tsira a lahira. Waɗannan duka da'awa ce take samar da su. To wannan yake nuna lallai ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba tare da da'awa ba. In har aka ce ba za a yi kira zuwa ga Allah ba, ana cewa duka waɗannan abubuwan su taɓarɓare, duka su lalace. To ba wai lahira ba, Allah yake yi, hatta duniyar gaba ɗaya sai ta rikice. Mun fahimta? Saboda haka wannan nuna mahimmancin kira zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To in mun ji wannan shimfiɗa sai mu ce akhlaqud da'iya. Yanzu mun ji da'awa, mun ji asalin mai da'awa, mun ji waɗanda suka mayewa waɗanda Allah ya ɗaura wa da'awar, su ne annabawa, su ne malamai ko? To waɗanne irin siffofi ne masu da'awa ya kamata su siffanti da su? Abu na farko, wane ne adda'iya ko kuma adda'i? Shi adda'i shine huwal muballighu lil islam wal muallimu lahu was-sa'i ila tatbiqihi wa huwa al-qa'imu bi amri da'wati ila Allah. Shi mai kira shine mai isar da musulunci, wanda yake koyar da ta'alim na addinin musulunci. Mun fahimta? Yake koyar da al'amura na addinin musulunci, kuma kalla wanda yake gaba-gaba wajen tabbaka addinin Allah a bayan ƙasa, shine wanda yake tsaye wajen kiran mutane zuwa ga bin Allah. To kun ga wannan ma'anar na mai da'awa, to kenan asalin mai da'awa da muka ji, kamar yadda muka ji, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin shine muballighul islam. Mun fahimta? Saboda shine Allah ya umarce shi cewa ya isar da abin da Allah ya saukar mai daga Ubangijinsa, ya isar da shi. Mun fahimta? To wannan isarwar manzon Allah ya isar da ita ta kowace hanya da ta kamata. A hajjin bankwana ya dinga tambaya, ya ce jama'a, na isar muku da duk saƙon da ya kamata in isar muku? Suka ce eh. Ya ce ya Allah ka shaida. Na isar muku? Suka kuma cewa eh. Ya ce ya Allah ka shaida. Na isar? Eh. To Allah ka shaida na isar, na gama. Mun fahimta? A wannan ne Allah ya tabbatar da ya cika addininsa.
Ya cika shi daga wannan lokacin kuma ba za a kuma saukar da wata sabuwar shari'a ba. Mun fahimta? To wannan da'awar ita ce wacce sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani Bayahude ya zo ya same shi da babin izgili, ya ce wato ku annabi nan naku ya san komai kuma ya gaya muku komai. Ya ce ƙwarai kuwa, duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu sani ya sanar da mu. Ya ce hatta tsuguno a bayi. Tsuguno a bayi sai da annabi ya koya mana yaya za mu tsuguna a bayi. Mun fahimta? Sai da da'awa ta kai har cikin bayi. Duk wani abu da zai amfani mutane ko da yana jikin tsuntsu ne a sama, sai da manzon Allah ya ba da labarin ga wannan amfanin. In akwai wata cutarwa a jikin tsuntsu a sama, sai da manzon Allah ya ba da labari a jikin wannan tsuntsun akwai cutarwa, ku nisance shi. Misali, ku kalli kuda. Hadisin kuda. Mun fahimta? Sai da annabi ya da'awa akan kuda. Ya za a yi idan kuda ya fada cikin abinci? Da'awar manzon Allah sai ta shiga nan. To duka wannan da'awar bayan wucewar annabi tana kan malamai ne, malumma magada annabawa. Saboda haka tunda da'awar ta annabi ce, Allah shi ya aiko ya sanar da mutane ya musu bayanin abin da Allah ya saukan musu. To kenan kuma shi annabi da aka tambaya menene ɗabi'unsa, Aisha ta ce kana khulquhu alquran. Alqur'ani shine ɗabi'un manzon Allah. In kana so ka san ɗabi'un manzon Allah, karanta Qur'ani. Allah ya ce wa innaka la'ala khulqin azim, kana kan ɗabi'u na girma. Mun fahimta? To kenan mai da'awa malami shine farkon wanda zai yi koyi da mai gidansa, wanda yake da'awa a madadinsa. Mun fahimta? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan abun koyi ya gabata gare ku game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga duk wanda yake son ya haɗu da Allah lami lafiya, ya je lahira lami lafiya, kuma ya ambaci Allah lami lafiya, wallahi ya koma ya ɗauki kyakkyawar abun koyi daga annabi. To wannan kyakkyawan abun koyin zai gazgati ne akan asali akan malamai masu kira a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan, lallai akwai wasu siffofi da ya kamata mai da'awa ya siffanti da su, siffofi na cikar hankali. Mun fahimta? Da'awa tana buƙatar cikar hankali da kaifin hankali, domin akwai abubuwan da idan ba ka da hankali, ai duk wanda zaka kira da ka faɗa sai ya ce ai mahaukaci ne, ku rabu da shi. Mun fahimta? Mahaukaci ne, mahaukaci baya kira, domin yaro baya ɗaukar yaro. Mun fahimta? Ya zama yana cikakken hankali, sannan yana da cikakken addini, sannan ɗabi'un shi su zama kyawawa, wanda waɗannan siffofin za su taimake shi wajen tsayuwa da aikin da Allah ya ɗaura mushi. Mun fahimta? Babban abu na farko, sifa ta farko da ya kamata mai da'awa ya kiyaye, ya siffanci da ita, shine siffa ta yaƙini. Wannan abin da kake kira zuwa gare shi, ya zama kana da yaƙini da shi, kana da gaskiya, wato kana da gazgata wannan abin, kana da yaƙini 100% akan wannan abin, cewa wannan addinin na Allah shine addinin gaskiya. Duk wani addini wanda ba shi ba to ba gaskiya ba ce, ƙarya ce, ɓata ce. Mun fahimta? Wannan zai sa ko da za a jefe ka da wata shubuha wacce za ta sa ka fara tangal-tangal, amma in ka tuna da wannan yaƙinin da kake da shi, wannan imanin da kake da shi da abin da kake kira zuwa gare shi, za ka koma, ba za ka shakin ba. To wannan sifar ana so mai da'awa ya siffantu da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa annabi ce ne ƙul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadhabtum bihi inil hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Ka ce ni ina kan yaƙini, Akan abin ina kan yaƙini da Ubangijina. Duk abin da nake kira zuwa gare shi ina da tabbas 100%. Idan akwai abin da ya fi 100% to 1000 bisa 1000. In ma akwai abin da ya wuce haka ana faɗa kuma to haka. Cikakken yaƙini. To in kun ƙaryata wannan abin da na zo da shi, wannan ƙaryatawar da kuka yi da kuma duk taruwar da kuka yi wajen ƙaryatawa ba zai yi sa in yi shakin akan wannan yaƙinin da nake da shi ba. Mun fahimta? Domin me? Hukunci gaba ɗaya yana wajen Allah. Ni kuma na san Allah yana faɗin gaskiya, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuma shi ne wanda yake raba hukunci, shi ne raba gaddama. Domin ƙarshen kowa wajen shi zai koma. A can a tantance wane ne mai gaskiya. To wannan siffar ta yaƙini ana so mai da'awa ya siffanti da ita. Siffa ta biyu ita ce al'ilm. Mai da'awa ya shirya kanshi da ilimi awwalan. Domin shi manzon Allah, Allah ya ce ya ce wa mutane ni fa ina muku wa'azi ne da wahayi. Qul innama unzirukum bil wahyi. Ni ina muku gargaɗi ne, ina da'awa gare ku ne, ina kiran ku ne zuwa ga Allah da wahayin da Allah yake saukan mini. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha. Annabi baya magana da son zuciyar shi. Ko sai in an mai wahayi an ce yi, faɗi, ce, aikata, sannan yayi. To lallai mai da'awa abu na farko da zai siffanci da shi ya ɗauki siffa ta ilimi. Ya shirya kanshi da ilimi, wannan ilimin kuma ilimin da shi annabin ya kira zuwa gare shi. Wato tatacce nagartaccen ilimi, nagartacciyar sunna, ba gurɓatacciya wacce aka gurɓata ba aka kira ta sunna. Mun fahimta? Wannan zai kasance za mu kalle shi a cikin ita wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sai da ya fara guzurin ilimi kafin da'awa. Domin abu na farko da Allah ya fara saukan mai da shi ilimi ne. Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Sai da aka ce yayi karatu, yayi karatu. Wannan zan ɗan yi ratse ne. Tsohon prime minister na ƙasar Malaysia, Mahathir Muhammad, aka tambaye shi ya aka yi ƙasar ka ta samu ci gaba da haɓaka, ya ce wannan kalmar muka riƙe, iqra. Kenan duk wanda yake son ci gaba, duk wanda yake son zaman lafiya, to ya je yi karatu. Mun fahimta? Kun ga karatu, da karatu Allah ya fara, sai da Allah ya fara zaunar da annabi yana karanta mai, yana mai karatu, aiko mala'ika Jibril ya ta mai karatu. Wani sa'in saboda ya ƙoƙarin ya iya karatun, ana karanta mai Qur'ani yana gaggawa da harshen shi saboda kai ya manta, sai da Allah ya kwantar mai da zuciya. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana summa inna alaina bayanahu. Aka ce kakka damu, kawai ka saurara, sanuqri'uka falatansa, za mu karanta maka kuma za mu haddatar da kai, ba za ka manta ba. Wato sai da aka shirya annabi da ilimi, bayan ya dahu, sannan Allah sai ya bashi umarni, qum fa anzir, tashi ka fara kira. Umarni da kiran bai zo ba sai bayan ilimin. To lallai da'iya mai da'awa abu na farko da zai shirya to ya tattali guzuri na ilimi. Imam al-Bukhari ya kulla babu ya ce babul ilm qabla al-qawli wal amal. Babi da yake magana game da ilimi ake farawa kafin mutum ya faɗi wata magana. Duk wani hukunci da za a tambaye ka a musulunci ba za ka amsa shi ba sai da ilimi. To ka fara yin ilimin tukuna. Sannan ba za ka yi wani aiki ba sai da ilimi. Shine magana mai akhdari, wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Ba zai aikata komai ba har sai ya san hukuncin Allah a cikin sa.
Sai Imam Bukhari ya ce liqaulihi ta'ala, liqaulillahi ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Sai da ya ce ka sani, sai da ya fara cewa ka sani babu abin bautawa sai Allah, sai da ya ce ka sani, sannan sai ya fara magana istighfari. Mun fahimta? To kun ga wannan ilimin shine abu na farko da mai da'awa zai fara siffantuwa da ita. A ga siffa ta ilimi. Siffa ta gaba shine ya siffantu da ɗabi'u da halaye kyawawa. Domin shi mai kira zuwa ga Allah ko a wajen mutane kuma suna kwaikwayonsa. Mun fahimta? To, idan ya siffanti da kyawawan siffofi, to shi a karan kanshi ɗabi'un nashi kyawawa, ita ma su ma ɗin da'awa ce. Ba sai ya yi kira ba. Akwai lokacin da kyawawan ɗabi'un nashi kawai a gansu, wannan ma da'awa ce. Mun fahimta? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura manzon Allah akan kyawawan ɗabi'u. Saboda me? Za ka zo kana jin haushin annabi, ka tsane shi, amma in ka zauna a gaban shi ka kalli kyawawan ɗabi'unsa, ba za ka tashi ba kuma sai ka ji wanda ka fi so a bayan ƙasa shine manzon Allah. Amr ibn al-As ya tabbatar da wannan maganar. Ya fi ko ya tsana annabi tsana ta gaske, amma kuma daga baya kuma ba wanda ya fi so irin manzon Allah. Me yasa? Kyawawan ɗabi'u. Wancan mutumin da ya zo masallaci ya fitsari, wannan ba ƙauyen, wannan siffar da ya zo ita, wannan halin, ya zo cikin masallaci ya samu mutane tun daga nesa yake kwaɗawa annabi kira. Kuma ba Rasulullahi yake cewa ba, Muhammad yake cewa. Da ya zo da raƙumin shi, bai aje shi a ƙofar masallaci ba saboda kar a sace mai, cikin masallacin ya shiga da raƙuminsa. Da ya shiga cikin masallacin ya tsaya ya ce, kai a cikin ku waye Muhammadu? Wane ne Muhammadu a cikin ku? Gashi nan. Ya ce to zan tambaye kuma zan gallaza tambaya akan ka, kaka ji haushi na. Kafin ya fara tambaya ya ce kai fitsari nake ji, jira ni. Kawai ya saki raƙumin ya ruga, kawai ya juya bayan shi, kawai ya fara fitsari a cikin masallaci. Sahabbai suka taso mai, annabi ce ku ƙyale shi. Ya gama fitsarin bai kyare shi bai ce ku ɗibo ruwa ku zuba, ku za ku ɗibo ruwan ko ku zuba. Suka ɗibo suka zuba. Annabi bai waiwayi fitsarin da ya ba, bai waiwayi yanda ya shigo ba, bai waiwayi yanda ya bayani ba. Kawai annabi suka ci gaba da magana da shi. Shi da kanshi da ya tashi zai tafi, wannan abin da annabi ya mai, sai ya koma yana addu'a, Allah ka ji kaina ni da Muhammadu, ni da manzo Allah mu kadai, kakka ji kaina wani bayan mu biyu, domin ya gwaba wa sahabban. Annabi ya ce ka kuntata abu mai faɗi, rahama Allah ta fi ƙarfin mu biyu. A shahid, kyawawan ɗabi'u. To ana son mai da'awa ya siffanci da kyawawan ɗabi'u. Kana so ka ga kyawawan ɗabi'un manzon Allah? Karanta littafin Imamu Tirmizi, Ash-Shama'il Muhammadiyya. Karanta babban littafin tarihin manzon Allah na Ibn Qayyim, Zadul Ma'ad. Babban malamin mu dokta a yanzu haka yana karanta da littafin, Allah ya saka da alkhairi. Mun fahimta? Za ka ga kyawawan ɗabi'u na manzon Allah. To wa'annan ɗabi'un, tunda kai ne wakilin annabi, abin da ake expecting ka ɗauki ɗabi'u irin na annabi. Tunda kake kiran mutane a madadin annabi, to ka sani wa'annan ɗabi'un na annabi a gansu a cikinka, a gansu aka tare da kai. Mun fahimta? To amma akwai wasu kyawawan ɗabi'u da aka fi so su fi bayyana ga mai da'awa. Na farko daga ciki akwai as-sidqu, gaskiya. Mai da'awa ya siffanti da siffar gaskiya a karan kansa, kai ya dinga yi mutane ƙarya a cikin magana. Duk abin da zai faɗa musu ya faɗa musu gaskiya, ba wai fa a cikin da'awa ba, in a cikin zamantakewar shi da mutane ya dinga faɗin gaskiya, kada ya dinga ƙarya. Domin ƙarya siffa ce mummuna, duk wanda aka kama shi da ita to sai ya zama mutuncin shi da girman shi yana faɗuwa a cikin mutane. Mun fahimta? To mai da'awa kuma ana so ya zama babban mutum mai daraja, to ya kiyaye gaskiya. Sannan kuma a cikin ilimin nashi ma ya kiyaye gaskiya. Shine kada ya dinga tattaro tarkace a cikin ilimi, ya haɗo mai kyau da mara kyau, Ya dinga cakuɗe-cakuɗe a cikin ilimi, ya dinga yin gaskiya a cikin ilimi. Sannan kuma ya yi gaskiya cikin da'awar shi, salo na da'awa ya sa gaskiya. Kada ya dinga yin da'awa saboda wani neman wani abu na duniya. Kada ya zo zai yi da'awa saboda wani ya ɓata mai rai yau sai ya ce zai yi wa'azi akan waɗanda suke da munanan ɗabi'u iri kaza, amma shi nufin shi shine ya ci mutuncin wannan wanda suke faɗa da shi. A'a, ya gaskiya, sannan ya gaskiya hatta ga abokin faɗansa. Har ga abokin faɗan shi ya faɗi gaskiya. Kar ya tauye mai abin da ya san ba haka ba ne, amma ya faɗi abin da ba daidai ba a kansa. Sahabban annabi tun da su ne waɗanda suka fi koyi da annabi. Abdullahi ɗan Abbasin ne aka zo aka kawo mai magana aka ce kaji abin da Muawiya yayi. Kamar gulma aka kawo mai. Wai a ce wutiri yake da raka'a ɗaya rak. Sai ya ce ya dace da sunna. Baka san Muawiya babban malami ba ne? Amma fa a lokacin fa shi yana cikin ɓangaren ina ne? Yana ɓangaren Aliyu. Muawiya yana wancan ɓangaren. Amma sai ya yi adalci, zai faɗi gaskiya akan shi abin da ya sani. To, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa game da sha'anin gaskiya ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku muminai, ku ji tsoron Allah ko da yaushe ku kasance tare da masu gaskiya. Ba na gani ba. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, in za ku faɗi magana ku yi adalci, ko da ku wannan wanda za ku faɗi gaskiya akan shi makusancinku ne. Mun fahimta? Makusancinku ne, to ku faɗi gaskiya. In ka faɗi gaskiya akan shi, ka san za a samu matsala, faɗi gaskiyar. Mun fahimta? Ka faɗi gaskiya ko akan gaskiyar zai ta zama, za in ka faɗi matsala makusancinka zai shiga matsala. To ka faɗi gaskiya. Mun fahimta? Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Ƙiyayya da kuke yi ga wasu kar ya sa ku ƙi musu adalci, ku faɗi abin da yake daidai a kansu. Ku yi musu adalci, ku faɗi gaskiya a kansu. Yin hakan ya fi kusa da tsoron Allah. Sai kuma Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku musulmi, ku ji tsoron Allah, ku dinga faɗin magana ta daidai. Magana daidai ita ce gaskiya. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. In kuna faɗin gaskiya, Allah zai gafarta muku zunubanku kuma zai gyara dukkanin ayyukanku. Allah madaukakin sarki ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Al'amarin Ubangijinka ya cika sidqan a magana, to duka maganganun Allah gaskiya ne. Wa adala, ayyukan Allah kuma dukkaninsu adalci ne. Saboda haka Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce duniya tana tsaye ne da abubuwa guda biyu, gaskiya da adalci. Mun fahimta? Domin Allah haka ya ce al'amarin shi ya cika ne a magana gaskiya, ayyukan shi fa adalci. To duniya za ta tsaye ne da wa'annan abubuwan guda biyu. Magana ku faɗi gaskiya, a aikace kuma ku dinga yin adalci. To duniya sai ta zauna lafiya. A ƙarshe kuma ranar ƙiyama babu waɗanda za su tsira sai masu gaskiya. Allah ya ce haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. A yau gaskiya za ta amfani masu ita. Kenan duk wanda baya gaskiya, duk wanda yake akasin gaskiya, ranar ƙiyama to wannan magana ta Allah ba za ta amfane shi ba. Saboda haka siffa ta farko da ake so mai da'awa ya fi bayyana a tare da shi ita ce gaskiya. Siffa ta biyu, as-sabr, haƙuri. Saboda me? Ai ka san ko lallai duk mai da'awa to ko sai yayi haƙuri. Domin hadisin Waraka ki dake cikin Bukhari, lokacin da bayan manzon Allah ya ga mala'ika ya ruɗe ya je gida, Uwar mu'minina na Khadija ta kwanta mai da hankali, domin ta ƙara kwanta mai da hankali ta ce zo mu je wajen babban malami Waraka, kai mai bayanin abin da ka gani. Waraka ya makance a lokacin saboda tsufa. Da ya mai bayani ya tabbatar mai da cewa wannan wanda ka gani ɗin nan shine mala'ikan da ya sauka ga Musa. Mun fahimta? Sai ya ce ina ma a ce ni matashi ne lokacin da zaka bayyana in taimake ka, lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga wannan garin. Ya ce ni ɗan garin da Allah ya ce wa anta hillun bi hadhal balad wa walidu wa ma walad, kai ɗan gari ne gaba da baya, ba ɗan baƙi ba. Ya ce a nan garin na Makka za a fitar da ni. Sai ya ce ai babu wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi gaba da shi kuma sai an cutar da shi. To mai da'awa lallai sai ya ginu ya siffanti da siffa ta haƙuri. Wannan siffa ta haƙurin Allah haka yake ta haƙurta da manzan Allah. Yana cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar yadda manyan annabawan Allah suka yi haƙuri. Kan ka dinga gaggawa ga mutanenka, ka dinga haƙuri. Domin wani abun mamaki jama'a, duk yadda ka kai da iya da'awa, za ka yi ta da'awa, a lokacin da kake da'awa mutane ba su fahimce ka ba, su ce ƙarya ne, su jefe ka, su kore ka, su ci mutuncinka. Amma tun da masu hankali ne ko, in suka koma gida suka zauna suka natsu suka yi hankali su ce kai, abin nan fa da aka faɗa gaskiya ne. Ɗazu da aka faɗa ba su yadda ba. Akwai lokacin da za ka yi ta da'awa sai bayan shekara 5, sai bayan shekara 10 sannan Allah zai ganar da wa'inda kake kira zuwa gare su. Duk tsawon shekara 10 nan, shekara 5, wata ɗaya, sati ɗaya, za su yi ta yaƙa ka kuma za su yaƙe ka da duk wani makami da ke hannunsu. To sai ka gini da haƙuri. To kuma me zai sa ka yi haƙuri? Shine wancan yaƙinin da kake da shi akan abin da kake kira zuwa gare shi. Yaƙinin da kake da shi shi zai sa ka yi haƙuri. Kuma in ka tuna me Allah ya tattalawa masu haƙuri, wallahu yuhibbu sabirin, Allah na son masu haƙuri. To ka san kiran da kake zuwa ga Allah ibada ce, da'awar ibada ce, su cutar da kai ka haƙura ibada ce, ka yi haƙurin ibada ce, kuma kwaikwayon annabin da kai wajen haƙurin shi ma ibada ce, za ka samu lada. Ka tuna Allah ya ce ko da yaushe yana tare da masu haƙuri da nasararsa. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. To in ka tuna wannan, to ai kuwa ko da yaushe za ka dinga lallashin kanka in an ɓata maka. Dan ba su dan su kake yi ba. Mai da'awa sunnar Allah ce sai an cutar da shi, sai an gurza shi, sai an taka shi, sai ya ji cutarwa kala-kala. Amma wannan haƙurin sai ya taimake shi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yana mai ƙara haƙurtar da annabi. Ya ce walaƙad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu. An ƙaryata annabawan da suka zo kafin kai, amma sai suka yi haƙuri da kan akan wannan ƙaryatawar da aka yi musu. Wa udhu, an cutar da su, hatta atahum nasr, suka yi ta haƙuri har sai da al'amarinmu na nasara ya zo mana muka taimake su. To ka sani kai ma sai an cutar da kai. Sunna ce wannan. Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillah, ba wanda zai canza kalmar Allah. Ma'ana wannan kaddar na cewa mai da'awa sai an cutar da shi, to wannan Allah ya riga ya kaddar haka. Allah da kanshi bayan ya gama wannan sai ya ce mai walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Ai abin da muke faɗa maka na kai haƙuri, kamar yadda annabawan suka yi haƙuri, ai labarin annabawan ya zo maka. Ka san yadda suka yi da mutanensu, ka san cutarwar da mutanen suka yi musu, sannan kuma ka san su abin da suka yi. To kai ma haka ake so kai. To manzon Allah ake gaya wannan magana, Allah yake gaya wannan kudu mai lallashe shi ko? To kenan wanda yake zaune akan kujerar annabi, to shi ma wannan ita ce shine abin da zai ɗauka. Mun fahimta? Domin wannan abin akwai damuwa. Ka faɗa ka san gaskiya ne. Wataƙila wanda kake faɗawa shi ma ya san gaskiya ne, amma saboda son zuciya ya kalle ka ya ce ƙarya kake yi. Sai ka ji kamar ka kashe kanka.
Fala'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Saboda bakin ciki, takaici, yaya kana kiran mutane zuwa ga shari'a suna maka wannan abin? Amma in ka tuna yaya annabawan Allah suka yi, ya aka yi da annabi, kai ma sai ka haƙura. Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kaseera. Allah sai da ya rantsi ya ce wallahi sai mun jarraba ku, sai mun jarabta ku a karan kawunanku da abubuwan da muka baku na dukiya, kuma sai kun dinga jin maganganu na cutarwa daga kafirai. Mun fahimta? Amma Allah ya ce wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ba Allah, fa inna dhalika min azmi al-umur. Wannan babban al'amari ne. Haƙuri ko al'amari ne mai girman sha'ani. To siffa ta biyu da ake so mai da'awa ya siffanta da ita, siffa ta uku, ar-rahma, tausayi. Mai da'awa ya siffanci da siffa ta tausayi. Wannan siffa ce ta annabawa. Manzon Allah, Allah ya siffanta shi da wannan siffas. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce wannan manzon yana duk abin da zai zama muku amfani yana tsananin son wannan abin. Duk abin da zai zama muku matsala annabi baya san shi. Duk yanda zai ya tura wannan abin sai yayi, saboda kar ku cutu. Kai mai da'awa ka zama mai rahama, ka zama mai tausayi ga waɗanda kake kiran su gare su. Kar ka dinga gallaza musu saboda ba su fahimce ka ba a karan farko. Domin me? Matsayinka matsayin likita ne da mara lafiya. Mara lafiya yana ihu yana kamaji a lokacin da mutum ya karye, kafin a kai shi in kafa shi ta yi tsami, in aka riƙe shi, in aka zo za a ɗaura shi, in ba a riƙe shi ba wanda zai fara nusa shine maɗaurin, ko ba ka ba ne? To in ya dunkula hannu ya nushe shi bayan ya watse ya faɗi, aka tattaro shi ta sai ya ce wallahi sai na rama wannan dukan da kai mun. Ya kamata ya ɗaura shi? Bai kamata ya ɗaura shi ba kenan. Ya tausaya mai, dukan nan ba ya yi da gangan ba ne. Me yasa yi? Zafi ne. To ka sani in ka zo ka ce wa mutum ba daidai yake kan shi ba, ba a kan daidai yake ba, to ka sani fa yana jin raɗaɗi ne fiye da raɗaɗin da wannan kare yake jin ana ɗaura shi. To kai ka ɗauki siffa ta likita, ka dinga haƙuri, ka zama mai rahama, mai tausayi gare su. Mun fahimta? To na daga cikin samarat na tausayi shine ko da yaushe ka dinga bin mutane a hankali, kar ka zama mai kaushin hali. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda rahma daga Ubangijinka da ya maka, to ka dinga tausaya musu. In ka zama mai kaushin hali, mai saurin fushi, mara tausayi, wallahi duk watsewa su sabaka. Amma tausayi, to annabi jama'a ya fi uwa tausayi. Yanda uwa take tausayin ɗanta ƙarami, to annabi ya fi tausayin al'umma shi fiye da wannan uwas. Haka Allah ya faɗa. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Yana da tsananin tausayi. To ka zama mai wannan haƙurin, kar ka dinga yawan ɗaukan zafi. Mun fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'afu anhu, ka dinga rangwanta musu, wastaghfir lahum, ka dinga nema musu gafara Allah. Na daga abin da ake so ga mai da'awa ya samu da zuwa ya dinga janyo waɗanda yake kira zuwa gare su. Wa shawirhum fil amr. Kar ka ɗauke su mutanen banza ne, ai ɗalibai na ne. Kai abu gaba gaɗi gadangas. Sahabban annabi, kai ba annabi ba ne. Wa'annan ɗaliban naka kuma ba su kai sahabban annabi ba. Amma Allah ya ce ya shawarce su a cikin al'amarinsa. Shi da ake wahayi. To wa'annan na kusa da kan da kake da'awa tare da su ko kuma kake musu da'awa, wa'anda suka mutso kusa da kai, to duk abin da za ka yi a cikin al'amarin da'awa ka dinga tsoma su a ciki, kana ba su, kana kuma jin shawararsu. Yana daga cikin sifa da ake so mai da'awa ya ɗauka ya kasance da ita.
Siffa ta gaba shi ce at-tawadu, kankan da kai. Ya zama mai yawan tawalu. Kankan da kai kuma ba kaskantar da kai ba jama'a. Kaskantar da kai kaskanci ne. Kankan da kai, ina jin shine Bahaushe yake cewa. Ko? Ta ce Hausa ko? In san su malam suna kusa da ƴan uwanmu a can, waɗanda in ana magana Hausa to can ake an fi waiwayar su. Mun fahimta tawalu. Manzan Allah a cikin hadisin Muslim, hadisin Qudsi, yace inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabghi ahadun ala ahadin. Allah ya mun wahayi kowa ya kankan da kansa, kada wani ya wani alfahari, kada wani ya zalunci wani. Kai mai da'awar, mai kiran, kakka ɗauka kafin wanda kai kira. Ruɗuwa ce ka ɗauka saboda kai ne mai da'awa kuma kafi kowa imani. Ruɗuwa ce saboda kai ne mai da'awa ka ɗauka kafi kowa kusanci da Allah, kafi kowa tawalu zuwa ga Allah. Mun fahimta? Me yake kawo girman kai akasin kankan da kan? Shine mutum ya ji abin da yake da shi yana ya isa, ya dinga jin alfahari da abin da yake da shi na ilimi, ko kuɗi ne, sarauta ce, iko ne, matsayi ne, dangi ne, ya dinga jin wannan alfahari. To wannan alfahari, da zarar ka fara jin alfahari ko, to sai ka ɗauka wasu jama'a ba su isa ba, kai ne ka isa. To ana samun wannan, an samu matsala. To mai da'awa ana son ya zama yana da tawalu a cikin iliminsa. Kar ka dinga yawan alfahari da ilimi, kar ka dinga cika baki da ilimi. Duka ilimin naka guda nawa ne? Duk tarin ilimin da Allah ya baka guda nawa ne? Allah cewa ya wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba abin da aka baku na ilimi sai dan kadan. To me tarin ilimin naka? Mun fahimta? Allah ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saman duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi. Mun fahimta? Akwai wanda ya fi shi. Yana daga cikin abin da ake so na tawalu shine mai da'awa ya dinga tawalu a cikin ibada. Ya dinga tawalu a cikin ibada. Mun fahimta? Kar ka dinga jin duk abin da Allah ya ce mu yi muna yi, saboda haka alhamdulillah mu kam yanzu kam kawai muna jiran mutuwa ne. A'a, kai tawalu a cikin ibada, domin baka sani ba ta ansu abin gaibu ne. So da yawa za ka yi ta ayyuka, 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 amma wallahi tallahi Allah bai ansa ba. Mun fahimta? Bai ansa ba. Yanzu akwai mutane zo Allah ya ce amilatun nasiba, sun yi aiki mai wahala a duniya amma tasla naran hamiya, wuta za su tafi. Mun fahimta? Saboda haka ka duk zama mai tawalu a cikin ibada. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ka dinga tsarkake kanka saboda mu ne muke yin kaza, mu ne muke yin kaza, kai masha Allah. Ba wanda ya san mai tsoron Allah sai Allah. Shi yasa Imamul Bukhari ya kulla babi ya ce babun ma yustahabbu lil alimi iza su'ila ayyun nasi a'lamu fayakilu ilma ila Allah. Babi da zai yi magana akan in an tambaye mai malami wa yafi ilimi, kada ya ce ni ne, ko da ko haka abin yake, ya mai da ilimin zuwa ga Allah. A cikin wannan babin sai Imamul Bukhari ya kawo hadisin Annabi Musa. Aka tambaye shi wane ne a'lamun nas, wa yafi kowa ilimi? A lokacin shine annabin Allah, shi ake wahayi, sai ya ce ni nafi kowa ilimi. Wanda a zahiri haka yake, amma Allah sai dai zarge shi, dan me baka mai da ilimin zuwa gare ni ba? To shikenan, yanzu ma saboda an nuna maka a cikin mutanen ma akwai wanda ya fi ka, haɗa kayan ka tafi makaranta, ka rufe makaranta ka kai, ka je za ka je ka ƙaro kwasa, za ka je ka yi wani course, akwai karatu da za ka je na musamman za a yi maka na da'awa, tafi. Kuma wannan karatun da ya je wajen Annabi Khadir ya yi mai na da'awa gaba ɗaya har aka gama abubuwan guda uku da suka faru manya gaba ɗaya da'awa ce, duka wannan courses ne yi, amma kuma a aikace abin ya faru, ba ma shiga aji ba, ba ma shiga aji ba, har aka gama ba a shiga aji ba. Kawai cewa ya bi ni mu tafi, akan hanyar tafiya ne Ya ta koyar da shi abubuwa na ban mamaki. Ka karanta Kahafi. Mun fahimta? To ya zama mai tawalu'u akan wannan. Na gaba, siffa da ake so mai da'awa ya kasance da ita shine al'amalu bima yad'u ilaihi, ya dinga aiki da abin da ke kira zuwa gare shi. Ya siffanci da wannan. Kada ya zama yana kiran mutane ku dinga yin gaskiya, shi yana akasin gaskiya. Ku zo masallaci da wuri, shi kuma kullum sai ya rasa raka'a. Mun fahimta? Abin da yake kira a gan shi a gaba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi masu ilimi ne saboda aiki da suke da ilimi. Da Allah ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya daga daraja na masu imani a cikin ku. Waɗanda Allah ya ba su ilimi, darajoji Allah yake daga musu. Kawai ilimin Allah ya ba? A ya yabi ilimin ne da aiki da ilimin. Domin ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Waɗanda suka fi kowa tsoron Allah a cikin bayin shi su ne masu ilimi. Abin da zai nuna maka ba ilimin Allah ya yaba ba, ya yabi aiki da ilimin ne. Kun ga a duniya babu abu mafi daraja da tsada kamar ilimi. Ko? Saboda haka mai ilimi shine mafi ɗaukaka a cikin mutane, domin kowa yana buƙatar mai ilimi. Mai kuɗi yana buƙatar mai ilimi, malami yana mai mulki yana buƙatar mai ilimi, jahilai suna buƙatar mai ilimi, kowa yana buƙatar mai ilimi ne. Wannan darajar tashi mafi girma, in yake aiki da ilimi to Allah zai wulaƙanta shi ya mai da shi can ƙasa ƙasƙantaccen ƙasƙantattu. Kalla abin da Allah ya wa Yahudawa duk da ilimin da Allah ya ba su. Mathalul ladzina humilu tawrata summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Allah sai ya siffanta ilimin nasu da jaki. Imamu Sa'adi a cikin tafsirin shi ya ce ma'anar wannan misalin jaki, ku kalli jaki. A cikin halittu babu jaki kamar jaki. Babu jaki kamar jaki. To kalla jaki in ya ɗauki littattafai, littattafai ba kayan ilimi ba ne? In ya ɗauke su aka ce daga nan wajen, ban san garin nan ba, la'adari, ban san yadda zan yi misali ba. A ce daga nan zai je wani waje mai nisa da kayan littattafai. Yana cikin tafiya ga nauyi, kishi ya kama shi, yunwa ta kama shi, gajiya. In yana tafiya wannan littattafan za su amfane shi? Kuma saboda ya ɗibi littattafan nan za a ce mai shek jaki? To mai ilimi in bai yi aiki da ilimin shi ba, wannan ilimin nashi yana da nauyi. Allah ya siffanta nauyin ilimi da nauyi asfar, kaya masu nauyi. Ilimi abu ne mai nauyi, amma kuma zai gina da siffar jaki. Shine jaki ba wanda yake ce mai shek saboda ga littattafai a tare da shi. To ilimin nan sai a ce dan malam kaƙi halin malam, a ce ga sani ga shagala, sai a koma ana cin mutunci da ilimin. A can cikin sotar Araf Allah ya faɗi wani wanda yake aiki da ilimin shi abin da ya faru da shi. Watlu alaihim naba allazi atainahu min ayatina, naba allazi atainahu ayatina afwan, fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Ku kalla ilimi mafi abu mafi daraja ilimi ko ku kalli yadda Allah ya siffanta me shi da kare saboda bai yi aiki da ilimin ba. Mun fahimta? To ya siffantu da wannan siffar, in ba haka ba to ga abin da zai koma. Abu kuma na gaba shine abin da bai sani ba ya kama bakinsa. Kar ya shiga abin da bai sani ba. Ba gwaninta ba ce kai duk abin da aka tambaye ka sai kai bayani, duk abin da ya faru sai kai sharhi. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mun fahimta? Allah ya ce wala taqulu ala Allahi illa al-haq. Kar ku faɗi komai sai gaskiya ga Allah. To kun ga in baka sani ba wallahi ka ja bakin ka shiru. Shi kanshi annabin Allah ya ce da zai faɗi abin da ba haka yake ba daga Allah, shi ma da ya ga abin da zai faru. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin.
Ya ce Allah ya ce wallahi da zai faɗa abin da ba mu ce ya faɗa ba, wallahi sai mun kama shi. Kamu mummuna za mu mai. Manzon Allah fa. Saboda haka in baka sani ba, ce ban sani ba. Ku kalla annabi, cewa wani sahabi ya zo ya ce mun san yadda za mu yi maka sallama ba mu iya, amma ya za mu yi maka salati? A lokacin bai sani ba, sai ya shiru. Sai da aka yi mai wahayin salati sannan ya ce to ga yanda za ku yi salati. Kun ga annabi shiru ya a farko. Khawla ta ce mai annabi mijinta ya mata zihari, ina hukuncin zihari? Manzon Allah ya ce ai yanda ake a jahiliya haka za a yi, ban sani ba. Ta yi ta bayani, ya ce ina abin da kike so ki ji ba za ki ji ba, dan ba ni da abu. Sai da Allah ya saukar da ayoyi, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Allah ya ji, ya ce to yanzu ga hukunci. Sai da ya faɗi hukuncin sannan annabi ya kira ta ce to zo ga hukuncin da Allah ya faɗa. To kar ka kuskura baka sani ba a matsayinka na mai da'awa ka kutsa. Wancan mutumin da aka tafi yaƙi janaba ta kama shi, ga sara a jikin shi, ga janaba da asuba kuma, ya zan yi? Suka ce ai sai kai wankan janaba. Ya ce in na yi zan mutu. Suka ce ai dole sai ka yi. Ya ɗibi ruwa ya wanka, yana yin wanka kuma ya faɗi ya mutu. Suna zuwa wajen annabi ya ce ku kashe shi. Me yasa da buku sani ba buku yi tambaya ba? Me ya maganin jahilci? Tambaya. To ko da yaushe mai da'awa ya siffanti da siffa ta ban sani ba. In baka sani ba ce ban sani ba. Ban sani ba ba na ƙasa ba ce, daraja ce. Domin manzon Allah gashi nan bai sani ba shiru yayi. Kai kuma wakilin annabi ne ai. Na gaba shine hikima. Mai da'awa ko da yaushe ya siffanti da hikima. Wato ita hikima shine yin abin da ya dace, san da ya dace, yanda ya dace. Shine hikima. Domin shi mai da'awa, ku kalla, ai yana kiran mabambantan mutane ne. Yana kiran kafirai, yana kiran jahilai, yana kiran masu ilimi amma ilimi na zamani kawai, yana kiran gafiluna, musulmai na magafalallu, yana kiran maza, yana kiran mata, dattawa, masu mulki, ƙananan yara, masu laifi, hakanan bayan Allah na ƙwarai, duk bai na kiransu ba. To kuna ganin duka wannan jinsin nau'in na mutane duka da'awa ɗaya zai musu? Dukansu iri ɗaya, kowa da salon shi. To shi ne hikima, kowa da salon yanda za ka yi mai da'awa in kana so ya bi, in kana so ya fahimce ka. Mun fahimta? Shi yasa Imam Bukhari ya kulla babu, ya ce babun man taraka ba'da ikhtiyari makhafata ay yaqsura fahmu ba'd an-nasi fayaqa'una fi ashadd minhu. Babi da zai yi magana akan wanda ya bar wani abu da ya kamata sai ya bar shi saboda tsoron fahimtar mutane ba su fahimce shi ba. In yayi wannan abin za su auka cikin abin da ya fi abin da suke yi fitina da bala'i. Shi sai ya bar wannan abin da ya yi ne, amma sai ya bar shi. Wannan hikima ce a cikin da'awa. Ya kawo hadisin bayan an Fathu Makka, annabi da dare ɗauki Aisha ya je nuna mata asalin asas na Ka'aba. Yace da ba dan yanzu mutanen ki Qurayshawa suka musulunta ba, da na fasa, na rusa Ka'abar, na mai ita asalin foundation ɗin Annabi Ibrahim. Mai ita yin take kofofinta guda biyu, ta shiga da ta fita. Yi haka mana, yace ba zai yiwu ba, a yanzu ba su fahimce ni ba. Wannan abun fa shine daidai, amma me ba zai yi shi ba, saboda in ya yi shi barna za ta biyo baya, sai ya fi wannan gyaran da ya yi. To hikima, kamar yanda Imam al-Bukhari ya kulla babi bayan wannan yace babun man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah yafhamu. Babi da zai yi magana akan keɓance wasu mutane da wani ilimi banda wasu. Domin in ka fantsama irin wannan ilimin ga cikin mutane gaba ɗaya, to gaba ɗaya sai ka rikita ka dagwalgwala al'amari gaba ɗaya. Mun fahimta? Sai ya kawo maganar Aliyu, da Aliyu ya ce ku yi wa mutane karatu da abin da suka sani. Kar ku zo musu da abin da ba su sani ba, kuna so su a dinga ƙaryata Allah da manzon Allah ne. Kyakkyawan misali shine wani waƙa ta faru in muna jami'a jama'a, muna 100 level. Karatun da muke yi tunda mafi yawanci duk a farkon shekara ana Share fage ake a cikin abubuwan da za ka karanta a jami'a. To shi malamin da yake mana yana cewa in kuka je 500 level, to za a yi muku wannan karatun da ƙosarwa. Sai wani daga cikin mu sai ga, ah, to shi yana so ya fahimci wannan karatun da kyau, sai ya tafi ajin yan aji biyar, 500 level, kawai sai ya je ya zauna. Professor ne ke karantar da su, to ya saba da su, ya san kowa. Kawai sai ya ga sabon fuska. "Kai, ya aka yi?" Sai ya ce, "Ai ma lecturer mu ne ya ce in muna so mu fahimci wannan course ɗin da kyau, to sai mun zo 500 level. To ni kuma ina so in fahimce shi yanzu, shi yasa na tsallako na shigo nan." Gaba ɗaya sai aka bi tsitsire da dariya. Shi kanshi professor sai ya tsaya ya shiru, sai ya ce mai, "Ka san wani abu?" Ya ce, "Ina baka shawara ka koma wancan da aka yi muku, ka zauna ka fahimce shi da kyau, kakkai garaje. In ka haɗa da wannan yanzu, gaba ɗaya ƙwaƙwalwarka ta fashe. Koma can." Me hikimar a raba aji ɗaya, aji biyu, aji uku, aji biyar, a ce ga 'yan firamare, ga 'yan secondary, ga 'yan jami'a, ga masu masters, ga masu PhD? Me wannan hikimar? Saboda kowa a mai karatu daidai daidai fahimtarsa. To wannan abin da yake nunawa, mai da'awa ya zama mai hikima. Mun fahimta? Ya zama mai hikima. Allah madaukakin sarki ya ce, "Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Ko? To saboda haka ina jin anan zan tsaya, duk da ba tsaye da ni ba, amma insha Allah anan zan tsaya. Ina ga an kura abubuwan da na tattaro insha Allah. So Allah ya albarkace mu akan abin da muka yi. A wannan na tsaya haka. Allah ya albarkace mu akan abin da muka ji. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.